A jiya ne dai aka gudanar da wani gagarumin taron gangami na musamman a Jamhuriyar Nijar a jajiberin ranar taron da ECOWAS za ta yi dangane da ɗage takunkumin Jamhuriyar Nijar. Su dai masu wannan gangamin sun buƙaci sojojin da ke mulki a Nijar kan cewa Nijar ɗin ta gaggauta ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS idan ƙungiyar ba ta yi sassauci kan takunkuman da ta saka ba. A yayin taron da za ta gudanar a yau Lahadi a Abuja. Ɗaruruwan 'yan Nijar ne sun gudanar da tattaki tare da gangami kusa da sansanin sojin ƙasar a jajiberin taron ECOWAS wanda za a gudanar ranar Lahadi a Abuja. Wanda yanzu haka ma ana nan ana gudanar da wannan taro, kuma idan kuna bibiyan mu muna ɗauke da rahoto kan yadda ta kasance a wajen wannan taron. Sai dai kuma wannan tattakin wanda aka gudanar a birnin Yamai ya samu halartar wasu daga cikin jami'an gwamnatin mulkin sojin Nijar da kuma 'yan Kannywood daga Najeriya, inda suka rinƙa furta kalamai na suka ga ƙungiyar ta ECOWAS. Mahalarta gangamin sun buƙaci sojojin da ke mulki a Nijar kan cewa Nijar ɗin ta gaggauta ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS idan ƙungiyar ba ta yi sassauci ba kan takunkuman da ta saka a yayin taron da za a gudanar a ranar Lahadi a Abuja. A yayin da yake jawabi a madadin gwamnatin sojan Nijar, Kanal Ibro ya jinjina wa 'yan ƙasar Nijar dangane da yadda suka baiwa sojojin ƙasar goyon baya tare da roƙon su kan cewa su kwantar da hankalinsu. Gangamin ya kuma samu halartar wasu daga cikin 'yan fim ɗin Hausa daga jihar Kano da ke Najeriya domin taya 'yan Nijar ɗin gangamin. ECOWAS ta saka wa Nijar ɗin takunkumi tun bayan da aka gudanar da juyin mulki da ya hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum. Daga cikin takunkuman har da katse wutar lantarki da maƙwabciyar Nijar ɗin wato Najeriya ta yi tsawon watanni. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya daidaita tsakani ya kuma haɗa kawunan mu ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.